Gidan Yari, Babi na 59. Bismillahirrahmanirrahim. A kanka Malam ya taɓa ɗaga hannunsa a kaina, kai kake min laifin don ka tsane ni kuma ka fi ni zuciya, da wacce kake so ɗin ce, ai da ba ka yi masa laifi ba. Kukanta ta ci na arziki kafin ta shiga shashsheƙa a hankali, tana rage ƙarfin kukan, sai kuma ta ƙanƙame jikinta a hankali ta ce, "Mai ya ji maka ciwo Abdallah? Hannunka da ciwo, wa ya taɓa min kai?" Wasa-wasa haka ta yi ta juyi sai barci ɓarawo ne ya yi awon gaba da ita a irin wannan halin. A washegari Abdul na ɗaukar wayarsa ya duba call ɗin da ya yi missing, bai bi ta kai ba don da wuya su samu abin da suke so, domin aiki ne ake neman sa ya gabatar a ƙasar Morocco, binciken sirri na wani ahali daga an haifi jariri a gidan sai a wayi gari a neme su sama ko ƙasa, ga su da samari, sai aure suke suna hayayyafa, mace daga wata ta bar su ma wata zama take ko don dukiyarsu. Shi ne babban ɗan gidan ya nemi da a ba shi ƙwararren malamin sirri, don sam bai yarda da cikin gidansu ba. Hakan ya saka ƙasar da ta hore shi neman sa, don ta tura shi gidan a matsayin ɗan aikin gidan har ya gabatar da bincikensa. Laptop ɗinsa ya kuma kunnawa, message ɗin imel da ke nuno masa ya danna. Ba wani hayaniya aka yi masa ba, sai amsa da aka ba shi kamar haka: Da za ta dawo min ko cikin ramin ginin rijiya take sai na je na zauna da ita. Ajiyar zuciya kawai ya sauke don ya fahimci wadda mahaifinsa ke nufi, wato matarsa mahaifiyarsa. Rufe komai ya yi ya fice ya tafi cikin gari don ƙarasa abubuwan da suka kawo shi garin. Sosai ya wuni yana zirga-zirga da kansa, sai da ya tabbata ya ga wajen da ya dace da shi sannan ya karɓi lambar mai wajen ya fice hotel ɗin. A lokacin tuni wani daren ya ƙara zagayowa, don haka sai kawai ya nemi waje ya yi ibadarsa sannan ya nemi kwanciya. Ko yau hakan take a ɓangarensa, domin ya kasance mai tunani a kanta. Daren ya yi masa tsayi ga gajiya, ya matuƙar wahala wanda tun ƙarfe 6 bayan ya gama sallar asuba da addu'o'insa ya ɗauki hanyar garin shugaban ƙasa. A can take, ya yarda ko da ya mata fushi, to fa yi wa kansa adalci shi ne zama a inda take. Idan har ya yarda ya yi nesa da ita, to fa ya tabbata wannan shafa ruwa ne a alwalar da ke gabansa. Don haka ya bai wa kansa baki ya shiga murza sitiyarin motarsa, ya ɗauko tafiyar mai tsayi. Zaune take da yarinyar da antinta ta turo mata don ta yi mata ƙunshin zamani, wanda da iya ja kawai ake zana shi ana na ƙafar dama an gama na hagu. Ƙatuwar wayar da ke hannunta take ɗan jujjuyawa. Idan ba ta mance ba yau kwanansu 3 kenan da tafiya. Tun da ya tafi bai kiraye ta ba bai neme ta ba. A ganinta ai ita ya yi wa laifi ko? WhatsApp ɗinta fa ya buɗe ya shiga. Kan sunansa ta shiga ta ƙurawa ido, nan ta ga rabonsa da WhatsApp ɗin jiya wajen ƙarfe 10n dare. Fita ta yi ta ajiye ta miƙa wa yarinyar hannunta na hagu, ta shiga zana mata ƙunshin kaɗan ba mai yawa ba a hannun. A lokacin da aka gama yi mata ta sallami yarinyar, sannan ta miƙe ta shige ɗaki don yin wanka. Sosai ta gasa jikinta don a yanzu hakan kawai take kafin ta samu ta ji daɗin jikin nata. Fitowarta daga wanka ta ji tsayuwar mota. Da sauri ta miƙe ta je wajen windows ɗin ɗakin don ta leƙa. Daga motar ya fito. Yana fitowa ya yi tsaye ya ɗaga hannayensa ya ware ƙafafuwansa, ya yi wata irin miƙa daga inda yake yana salati a hankali. Ido ta tsira masa tana kallonsa. Wani irin farin ciki ne ta ji na ziyartar ta lokaci ɗaya. A hankali ta lumshe idanuwanta ta kuma buɗewa a kansa. Juyawa ya yi ya ɗauko jakar laptop ɗinsa ya maida ƙofar ya rufe. Sannan ya kuma juyowa a hankali ya shiga takawa. Kamar daga sama ta ga Na'ima ta fito da gudu ta faɗa jikinsa. Gabanta ne ya faɗi. Rungume ta yi a jikinsa kafin ya ɗan ɗaga ta ya shiga juyi da ita a hankali. Da sauri ta saki labulen ta yi gaggawar faɗawa saman gadonta. Zuciyarta ce ta rinƙa ji tamkar ta faso ƙirjinta ta fito. Kamar da wasa sai ji ta yi hawaye na neman zubo mata. Abdul kuwa na ɗan juyawa da Na'ima idanuwansa na kan ƙofar Hafsat. Ya san ba za ta taɓa fitowa a irin wannan lokacin ba. Sai dai ya kasa kwaɗaituwa da son ganinta. Duk da magariba ta kawo kai ga shi ba sa haɗuwa cin abincin dare, ba ya son ƙara rintsawa bai ganta ba. Haka suka juya suka shige ɓangarensa da Na'ima, wacce ta mai da hankali sosai ta kula da mijinta cikin natsuwa, abin da da jarababbe daman ya ƙunso lamarinsa. Suna shigewa ɗaka shiru kake ji bai kuma fitowa ba.
Sai da lokacin sallar asubahi ta yi. Hafsat kam kuka ta kwana yi, wanda ya matuƙar haddasa mata ciwon kai, gani take cin fuska ne, wulaƙanci ne, nuna mata ne zai yi ita ba kowa ba ce. Wajen ƙarfe 6 ya ɗan buga ƙofar ɗakinta, ita kuwa a lokacin ta shiga wanka bayan ta gama sallah. Jin shirun ya saka shi zuwa ɓangarensa da ƙudurin ɗaukar wayarsa ya kiranta. Haka kuma lokaci ɗaya ya rinƙa jin gabansa na wani irin dokawa, tamkar zuciyarsa za ta fito ta ɓallo ta bar jikinsa. Da sauri ya shige ya zarce ƙuryar ɗakinsa. Na'ima da ke zaune tana busar da gashin kanta ta yi gaggawar juyowa, tana kallonsa, ganin kamar hankalinsa a tashe. Da sauri ya zauna saman gadonsa hannunsa har rawa yake yi, ya shiga danna kiran lambarta. Da sauri ita ma ta miƙe ta je kusa da shi ta zauna tana kallonsa. Muryarta har rawa take ta ce, "Lafiya? Me ke faruwa?" Abdallah da ke ƙara danna kiran lambarta amma ana ce masa wai a rufe ya kalle ta da sauri ya ce, "A'a, rufe lambarta, ba na samun lambarta. Kar dai a je ta kuma yi min fushi. Tun da na zo ban ji motsinta ba. Na'ima, ina 'yar uwarki ta je?" Gabanta ne ya faɗi lokaci ɗaya kuma ta ji zuciyarta ta yi mata baƙiƙƙirin. Ba za ta manta ba a jiya a lokacin da yake ƙoƙarin shigarta, a hankali ya furta sunan kishiyarta kafin ya ankara ne ko me, sai kuma ya yi shiru. Ita kenan duk yadda za ta nuna masa soyayya a banza ne, kenan ba za ta taɓa yin daraja a wajensa ba, don ta kasance wacce ta fara nuna masa tana son sa. Ji yadda hankalinsa ya tashi bayan ta ji dawowarsa, amma ba ta fito ta gaishe shi a matsayinsa na mijinta ba, sai shi ne zai fito a yanzun a haka? A hankali ta shiga sauke ƙafafuwanta kafin ta miƙe ta kama hanyar fita. Miƙewa Abdul ya yi yana kallon ta da mamaki. Me aka yi? Kukan me take? Dan ya tambaye ta 'yar uwarta ne za ta yi fushi ta wani fice? Shi kam wai dama haka auren mata biyun yake da saka ciwon kai? Daga wacce ke yin halin ko-in-kula da shi sai wacce ke son fitar da sabon halayya. Komawa ya yi ya zauna ransa na ƙuna. Bai gama tunanin ba ya ga ta dawo ɗakin. Yana kallon ta ta zo har inda yake ta tsugunna gwiwoyinta a ƙasa. Fashewa ta yi da kuka bayan ta kamo hannayensa. Tana kukan ta ce, "Don Allah ka so ni, ka so ni Abdallah ko da ƙwayar zarra ne. Don Allah ka so ni. Ka gani ba kuɗinka nake so ba, burina in zama wata ba. Abdallah ni 'yar uwarka ce ta jini, ko don wannan na samu soyayyarka ka ji." Ta ƙarashe tana ƙara fashewa da kuka, tana ɗora kanta saman cinyarsa. Wani irin tausayinta ne ya ji ya tsarga masa. Fuskarta ya tsira wa ido yana kallon ta. Mene ne makusarta? Ita dai zuciya sakarai ce, wacce ba ta san ciwon kanta ba ko kaɗan. Ita wacce kake yi wa haukan ta neme ka ne? A hankali ya sakar mata murmushi yana kallon ta ya ce, "Wa ya ce miki ba na son ki Na'ima? Shin za a iya haɗa shimfiɗa ba a son mutum? Kin kasance mai haƙuri da ni da kuma ɗaukar nauyina. Tabbas ina son ki Na'ima. Ki daina saka damuwa a ranki haka kin ji?" Wata irin ajiyar zuciya take saukewa a-kai-a-kai, tana kuma kallon fuskarsa kafin ta miƙe da sauri tana dariya ta tsere. Ajiyar zuciya shi ma ya sauke a ransa kuwa ya yi wa kansa faɗan cewa daga yau komai halin da zai shiga a kanta, zai kiyaye nunawa a gaban 'yar uwarta. Can wajen ƙarfe 2 na rana suna zaune suna niyyar fara cin abinci, inda hankalinsa kacokan na kan ƙofar falonsa, tunaninsa da dukkan abin da ya shafi zuciyarsa na hangen ƙofa, yakan sauke ajiyar zuciya, sai ya rantse cewa har ya rame wallahi. Bayan ta zuba masa abincin ya gama haɗuwa ya saka cokali zai fara ci, idanuwansa suka hango wani irin ƙyalli. Bai san lokacin da ya yi saƙale da baki yana kallon ta ba, tunda suke bai taɓa ganin ta da makeup da shiga irin ta yau ba. Wani irin dogon takalmi mai tsini ne a ƙasan ƙafarta, tana tafe yana ɗan ba da wani sauti a hankali mai daɗin sauraro. Ajiyar zuciya ya kuma saki yana son kawar da fuskarsa, inda hancinsa ya shiga sanar masa da zuwanta, inda wani daddaɗan ƙamshi ya yi masa sallama. A hankali ya kai cokalin wajen bakinsa, sai dai gudun bugun zuciyarsa ya hana shi samun damar saka abincin a baki, balle har ya iya haɗiyar abincin. Ƙoƙarin kauce wa tsare ta da kallo yake, Sai dai abin na neman faskara. Wayarsa ya ɗauka da sauri ya danna kira ya kara a kunnensa. Yana amsa wayar da sam baya fahimtar abin da ake faɗa masa, har ta ƙarasa ta zauna wajen zamanta. Bayan sallamar da ta yi ba ta kuma tofa komai ba, sai hannunta da ya sha jan lalle ta miƙa ta ɗauko jug ɗin lemu ta zuba a hankali ta shiga surfa hankalinta kwance. Tunda ta zo ta zauna Na'ima ta kasa kataɓus, nan take ta raina tata kwalliyar, sannan ta cika da mamakin, dama haka take take fama da hijab, dama ta iya saka kaya, dama tana da wannan tsadadden les ɗin, dama ta iya tafiya da takalmi mai tsini, amma ba ta sakawa. Abincin ne ta ji ya fice mata a ranta, duk sai take ganin kayan da ita ta saka ba su kamo na Hafsat ɗin ba. Ganin ya kasa gama wayar ga shi kuma ita gaskiya ba kuma za ta iya ci gaba da zama don duk jin ta take yi a takure, ya saka ta miƙewa a hankali da niyyar tafiya. Hannunsa ya nuno mata alamar ta koma ta zauna, don haka sai ta koma cikin natsuwa ta zauna tana sauraron sa har ya gama wayar. Yana gamawa ya ɗauki lemunsa da ke cikin gilas kwaf ya kai bakinsa a hankali. Lafiyayyen sajensa da ke kwance lif-lif ke ƙyallin gyara da yanayin natsuwa a tare da shi ne ke nunowa da ka kalle shi. Bakinta ta taɓe tana girgima kanta cikin dabara. Kunnayenta ne suka jiyo mata magana kamar haka: za ta ƙarasa kwanakinta da bata yi ba. Sai ku ɗauki kwanan jiya a matsayin sadaka da kuma karɓar kyauta daga hannun wacce ta fi yunƙurin badawa. Daga Na'ima har Hafsat ransu ne ya ɓaci lokaci ɗaya. Hafsa mamakin an dake ta kuma an bi ta da mugayen maganganu suka saka ta jin wani irin haushi. Na'ima kuwa haushin zai je ya kwana da matarsa ne ta ji. Kai ita kam sai ta yi da gaske kafin soyayyar jarumin mijinta ta yi mata illa. A hankali Hafsa ta ce, "Ayya, ai ba wani abu, na bar mata na yau ɗin ma." Na'ima ta kalle ta da sauri, sai kuma ta ce, "A'a, ki riƙe abinki." Tana gama faɗa ta miƙe ta yi gaba. Shiru ne ya ratsa wajen na 'yan daƙiƙu, shiru irin babban shirun nan ba ka jin ƙarar komai sai na fanka. A hankali ta ɗan saci kallonsa, hakan ya haddasa mata faɗuwar gaba. Da sauri ta janye idanuwanta daga nasa da suka kaɗa suka yi jajir yana kallonta. A hankali ta gyara ƙafafuwanta don har wasu ɗan rawa-rawa suka kwasa na tsoron yanayinsa. Da sauri ta ajiye kofin hannunta ta shiga ƙoƙarin miƙewa daga saman kujerar. Bai hana ta tashin ba, har sai da ta miƙe ta ajiye tishu ɗin da ta goge bakinta sannan ta juya a hankali da niyyar barin ɗakin, tana mai jin matsanancin faɗuwar gaba. Ba ta kai ga fita ba ta ji gaba ɗaya ta yi baya. Idanuwanta ta rintse don ji ta yi an fizgo ta. Tsoron tiƙuwa a ƙasa ya saka ta razana da saurin ƙanƙame abin da ta ji ta jinginu da shi. Matsar da ya yi mata a jikinsa ya saka ta fahimtar inda ta samu masauki. Lokaci ɗaya ta shiga ja da ƙarfi don ƙwatar kanta. Ƙin ba ta damar nan ya yi, ta hanyar rungume ta sosai a jikinsa, yana sauke ajiyar zuciya tamkar ya yi tsere. Dukan ƙirjinsa ta shiga yi kafin ta kece da kuka mai zafi, tana dukan nasa tana faɗin, "Ka sake ni, ka sake ni Abdul, ba wulaƙanci ba ne, ka ci gaba da nuna wa duniya ko ni wace ce a wajenka. Ka yi tafiya ranar kwanana, a yanzun da ka dawo ka ɗaukar min kwanana ka ba ta, sai wani yanzu za ka wani ce na ƙarashe ni da ba 'yar mai kuɗi ba ko? Ni da ba 'yar.